الله لا إله إلا الله.
وقد رفع المولى العلي جل ذكره.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وبارك على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu girma, manya-manyan malamai da manya-manyan shehunai da ɗalibai yan uwana maza da mata da suke wannan, kowa da sunansa da siffarsa da laƙabinsa, ina muku sallama irin sallama ta musulunci nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mai matuƙar farin cikin kasancewa tare da ku a wannan guri. Kamar yadda aka nemi mai bayani akan manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan bayani ne mai faɗi mai girma, kama a ce mutum ne mai bayani akan sama. Misalin kuma ya fi haka. Sama an kace za ka yi bayani akan ta, akan girmanta za ka yi magana, ko akan tauraron da suke cikinta, ko akan wata da yake ciki, ko rana, ko kuma abubuwa na al'ajabi da Allah ya saka a ciki daban-daban. To saboda haka bayani akan manzo sallallahu alaihi wasallam sai dai mutum ya ɗauki wani ɓangare ya ga abin da zai iya faɗa a ciki, dan kalma ko magana mai ma'ana ba za ta iya faɗin haƙiƙanin wannan lamari ba. Amma abin da nake so duka mu gane shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato shiri ne na Allah, wanda idan ba daban Allah ba ne ya tsaya masa, yake cewa fa innaka bi a'yunina, Allah ce kana kan idanun muna kallon ka, mu muke lura da lamarin ka, shigar ka da fitar ka, komai mun saka ido akan ka, muna kare ka, da ba yanda za yi saƙon ya isa. Saboda duk wani abu da ɗan adam zai alfahari da shi ya samu gatan rayuwa, ya samu ci gaba, Allah sai da ya janye wa manzo shi dan ya nuna maka ba kowa ba ne ke tafi da lamarin manzo sai shi Allah subhanahu wataala. Na farko, a tun inda aka haife shi sallallahu alaihi wasallam, sai aka haife shi a wani guri sahara yadda babu ruwa, babu shuka, kuma gurin ya kasance babu wato gwamnati. Dan a lokacin an haifi manzo ne lokacin jahiliya, Maka mun san gari ne katilan makatulan, Laraba ne kuma suke ta yaƙi, suke kashe junansu. Babu wani abu da ake kira na yanzu a ce society ko kuma wani community da zai kasance akwai gwamna, ko idan wani ya cuce ka za a kai shi ƙara gurin wani. Duk babu wannan tsari. Guri ne mai komawa baya ga baki ɗaya, wanda duk wanda suka mallaki duniya da su Rum da su Furs ba su kama Maka ba, saboda babu abin amfani a gurin gabaki ɗaya. Kowa ya zo kurin shiga yake ba gurin. To saboda Allah ya nuna maka ya isa, zai iya sa a manzo ya zo a gurin kuma gurin ya rayu, sai Allah ya sa manzo aka haife shi a wannan gurin dan aka ɗauke masa wannan gata, dan ka san shi ne ke tafi da lamarin. To da ya zo a cikin wannan guri kuma sai ya kasance tun kafin ya zo duniya, abin da duk wanda yake alfahari da shi na uba, wanda shi zai lura da haihuwarka, shi zai ba da abincin da zaka ci da tufafinka da iliminka da komai, sai Allah ya ɗauke masa uba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya ba uba. Duk wanda ya zo duniya ba uba, ƙarshen ƙarewar gata kenan. Duk abin da ɗa yake samu na tagomashi na ubansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai same shi ba, saboda an haife shi ba shi da uba. Idan mutum ya zama maraya a rayuwa, to wannan alama ce na cewa ba zai karku ba a rayuwarsa, saboda ba zai samu wanda zai biya mai ilimi ba, ba lallai ba ne ya samu abinci mai kyau, ba lallai ba ne ya samu tarbiyya mai kyau, saboda duk wanda zai masa wannan ba shi da wannan. Saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya sa an haife shi a guri mai wahalar rayuwa, wanda zafi ma yakan kona mutane da rashin ruwa, sai kuma ya zo ba shi da uba. Idan mutum ya zama ba shi da uba, gatan da ya rage masa sai na uwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa yana cikin shekaru masu ƙanƙanta, shekara 6 ko 8, mahaifiyarsa ta rasu, ya kasance ba shi da uba, ba shi da uwa. Saka duk wani gata da yaro yake samu da tausayawa da ƙoƙari na uwa da tarbiyya da shiryawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu wannan da gurin ubansa ba ko wajen uwarsa, bai samu a gurin mahaifinsa ba ko mahaifiyarsa, saboda sun riga shi rasuwa. Kuma an riga an san tarbiyya mafi yawanta daga gurin uwa take zuwa. Saboda haka idan kana neman wanda mutum ka ga tarbiyyarsa, to za ka ga abin da iyayensa suka ɗora shi a kai shi ne zai tashi a kai. To manzo Allah ya tashi ba mahaifinsa ba mahaifiya, Allah shi ne ya masa tarbiyya, kamar yadda yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na shi ya mun tarbiyya kuma ya kyautata mun tarbiyyata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya tashi a cikin wannan hali, sai kuma ya kasance Duk wanda za su goya masa baya su taimake shi, ɗan uwan ubansa da ‘yan uwansa na jiki, sai ya kasance ma kamar su ne abokan faɗansa. Banda Abu Talib da ya taimaka masa, shi ma kuma lokaci ya zo ya yi wafati, duk ‘yan uwan babansa kafin sai na Hamza ya mutu, su Abu Jahal, su Abu Lahab da sauransu, duka ba su imani da shi ba, kuma sun kasance gaggagaggan makiyansa. Ko makiya masu ƙarfi, masu dukiya, masu faɗa aji, su ne suka zama makiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon bisarsa. To kaga wannan wani abu ne da yake nuna maka cewa duk wani abu da zaka dogara da shi ka ce manzo zai nasara, to a lokacin ya zama babu shi. Dan wannan da Allah yana nuna maka ne dan ya nuna maka shine gatan manzo kuma shi wannan lamarin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hali sai kasance a cikin garin da yake ma inda aka haife shi Maka, da tafiya ta tafiya sai kasance an zo an sa masa takunkumi da duk wanda suka yi imani da su, an tura su a cikin sha'af, an hana a yi musu aure, a ko auren musu, ko a siya ko a siya musu, duk wani abu aka yanke mu'amala da su har shekara 2. A cikin wannan halin ne musulmai suka shiga damuwa da wahala, sai da Allah ya sa a cikin ikonsa aka rubuta takarda a cikin Ka'aba cewa ga sharɗin ba za a yi mu'amala da duk wanda ya imani da Annabi Muhammad ba, ba za a yi auratar masa ba, ba za a yi siyayya da su ba. Allah ya kasance dai kamar yadda aka sani a tarihi aka zauna wannan a ƙwaro ya cinye wannan rubutun har ya kasance an warware wannan magana, musulmai suka fito. Da tsanani ya tsanani bayan an hijira zuwa Habasha, sannan manzo Allah da kansa ya kasance sai ya bar garin saboda rayuwar ta yi zafi, ba za a rayu a Makka ba. Ya tashi ya koma Madina. Komawar Madina sallallahu alaihi wasallam an ɗauka sauƙi ne, ashe kamar wato daga cikin wata azaba ce aka fita aka koma cikin wata azaba, saboda Maka kafirai ne wanda ba su imani ba. Madina kuma sai aka tarar da munafukai masu tsananin munafici, sai aka tarar da Yahudawa masu tsananin adawa wanda tun kafin a haifi manzo Allah kamar yadda yake gaya mana cikin Qur'ani suka yi bincike, suka fahimci cewa akwai wani annabi zai zo na ƙarshen zamani, kuma annabin nan ba bai Yahude ba ne, saboda kamar yadda muka sani duk annabawan da Allah ya aiko dukkan su Yahudawa ne, banda annabawa guda 10, banda annabi Adam da annabi Shusu da annabi Nuhu, suna dai annabawan nan guda 10 da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saka duk annabta a cikin su take da kan annabi ya yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka fahimci ba Yahude ba ne, sai suka bincike a ina zai kasance, sai suka fahimci Balarabe ne, sai suka ga za a haife shi a wannan guri a Makka, amma a nan Madina zai zauna, sai suka je suka yi kaka gida a Madina. Shi ne Allah yake gaya mana wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, sun kasance suna gaya wa kafiran Madina cewa za a aiko wani annabi kuma da shi za mu haɗu mu yaƙe ku, nasara tana tare da mu. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, akwai a kissa da ta zo ta Safiya bintu Jahshin wadda matar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam take faɗa bayan manzo Allah ya auro ta a gurin babanta ya Yahudi bayan an yaƙi ɗin nan an ribace ta manzo Allah ya aure ta, take cewa ba ta kasance mafi soyuwa a gurin walidinta, duk lokacin da baban ya zo yakan ɗauke ta ya rungume ta saboda tana yarinya yana son ta ce. Wata rana sai suka ji labarin annabi Muhammad ya zo sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya sauka a Quba, sai baban yake cewa da ƙaninsa mu je mu ga wannan mutum mu ga labarinsa. Suka je gurin manzo Allah suka gan shi, suka daɗe, to sai suka dawo gida. Da suka dawo gida sai ta ce sun dawo ta ga fuskarsa a murtuke tana cikin baƙin ciki. Ta zo ta miƙa uban hannu ya ƙi ɗaukanta kamar ma bai ganta ba, sai ta biyo su a baya iyayen suna tafiya, sai ta ji ƙanin yana gayawa, yana tambayar uban, yana cewa a huwa huwa wannan ku shine wannan annabi da muke ku? Sai ce huwa shine. Ya ce to me zai kasance alaƙar ka da shi? Sai ce adawatu ma hayy, ya ce ƙiyayya ce tsakanina da shi mutukar muna da rai. To kaga manzo Allah ya gamu da wannan makiya na Yahudawa a Madina wanda suka ce ƙiyayya ce tsakaninsu da shi har abada. Banda wannan ga munafikai masu ƙarfi sai Abdullahi bin Salul, wanda kamar shine shugaban Madina kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kasance mai faɗa a ji mai dukiya, ya kasance kuma makiyin manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah zai fita yaki yana ɗaya daga cikin wanda suke janyo wa manzo Allah mutane. Wannan duk waɗansu wato gaɓoɓi ne wato na zagon ƙasa da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwa, wanda kowane mutum ya samu kansa a cikin wannan halin, idan baka faɗa wancan ramin ba za ka faɗa wannan ramin. Banda kuma ƙoƙari da aka yi wajen bila adadin na ƙoƙarin a kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya kare shi. Kowane ne aka yi ƙoƙarin da aka yi ta yi tun na farko lokacin da a Maka kafin ya fita, waɗannan Qurayshawa Suka haɗa mutum 12 suka ce a masa saran mutum ɗaya ya kasance ya mutu kuma ba a san wanda ya kashe shi ba, dole a haƙura. Allah ya tsirar da shi ya fito daga cikin gidansa ba su gan shi ba. Da na biyu kuma yana kan hanya lokacin da suka biyo shi suka ce duk wanda ya kawo shi za a ba shi raƙumi 100. Saboda haka Suraka ya biyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan doki ya ci masa, amma bai nasara shi ba, ƙasa ta riƙe kafar dokin Suraka. Sannan bayan manzo Allah ya je Madina, Yahuda sun yi ƙoƙari su kashe shi har waje su uku. Ɗaya daga ciki shine lokacin da aka je Khaibar suka kawo masa nama saboda sun san manzo Allah yana son cinyar akuya. Saboda haka aka kawo masa cinya masmuma wanda aka mata sammu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki cinyar nan zai ci, ta masa magana ta ce kakka ci ya Rasulullah saboda akwai sama. Amma akwai wanda yake tare da shi, Bishir sahabi ne, ya ɗauka ya fara tonawa ya tofar, amma duk da haka sai da ya mutu saboda tsananin dafin da yake ciki. Saka da manzon Allah ya ci wannan, Allah ya kare shi bai ci ba saboda kiyayewa ta Allah. Wannan bai Yahudiya, manzo Allah ya sa aka kirawo ta, ya ce me yasa kike abin da kike na san mu ɗin nan? Tace saboda mu taron Yahudawa kana gajiyar da mu, saka na shirya in wannan sammu ne, idan kai annabin Allah ne Allah zai kare ka, idan kai kuma mutum ne kamar kowa Allah zai hutar da mu daga sharrinka. Manzo Allah ya ce a kashe ta saboda kisa da ta sababi na wannan sabi. Kaga Allah ya kare manzo Allah a wannan gurin. Akwai lokacin kuma da suka gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansu, suka ba shi guri ya zauna, suka yi niyyar turo masa dutse. To aka mala'ika Jibril ya kawo masa wahayi cewa ya tashi ya wannan gurin, ga Yahuda su shirya su jefo masa dutse. Manzo Allah ya tashi, Allah ya tsirar da shi a wannan gurin. Sai marhala ta gaba, lokacin da manzo Allah yana dawowa daga yaƙin Tabuka, lokacin da ya zo ya zauna aka jefar da ayari, kowa ya shiga cikin inuwa yana hutawa, manzo Allah ya rataye takobinsa yana bacci a ƙarƙashin bishiya. A nan wani kafiri ya zo ɗauki takobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana bacci ya taɓa shi da wannan takobin, manzo ya farka yake cewa man yamna uka minni, waye zai kare ka daga ni yau? Manzo Allah ya ce Allah, Allah ne zai kare ni. Hannun ya rinka rawa takobin ta faɗi, manzo Allah ya ɗauki takobin ya kira wasu sabon sai ce kun ga wannan mutumin ya zo ya same ni ina bacci ya ɗauki takobi na, ga yi kun je da kuka da shi. Saboda haka manzo Allah ya ce musulunta, ya ce ba zai musulunta ba, amma ya ɗaura alƙawari ba za a yaƙi manzon Allah ba, kuma ba za a haɗa kai da shi a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan hadisi ana cikin Muslim. Kaga wannan kariya ce ta Allah da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan kisa ta al'aqaba wanda mutane 12 munafukai suke ƙoƙarin jefo manzon Allah daga kan dutse lokacin da yake dawowa ne daga tafiyar Tabuka. Wannan kisa Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, cewa manzon Allah bayan ya dawo daga tafiyar Tabuka an zo wani guri kan dutse ne amma ba shi da hanya sosai. To aka Yahudawa munafukai suka zo ta can gaba suka mulassimin suka rufe fuskar su, idanuwansu kurin ake gani, suna da niyyar su jefo manzon Allah da raƙumarsa da taguwarsa ya faɗi ya mutu. Saboda haka sai da suka zo su kusa da manzon Allah, Allah ya mala'ika Jibril ya gaya manzon Allah abin da ake ciki. Manzon Allah ya turo da sahabbai su je su same su a buɗe fuskar nan tasu. Da suka ji tsoron za a buɗe fuskar su shine suka gudu suka koma cikin mutane suka ɓace. Manzon Allah bai gane su ba. Shine Allah ya saukar da aya walau na sha'u la arainaka wa fala araftahum bi simahum. Daga baya Allah ya manzon Allah bayanin waɗannan mutane da suke niyyar kashe su, har shine ake cewa da manzon Allah me yasa ba za a kashe Yahudu munafikai ɗin nan ba? Sai manzon Allah ya ce ba zai kashe su ba saboda kada a cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana kashe sahabbansa. To aka waɗannan sun yi shiri na musamman za su je ko manzon Allah da kan dutse, shi ma Allah ya kare shi. Sai kuma kisar Fudail wanda shi a Makka yake shi da sahabbansa, bayan manzon Allah ya koma Madina, wanda suka zauna shi da abokinsa a ƙarƙashin Ka'aba, yake cewa ba da ban ƴaƴansa mata guda biyu ba da kuma bashin da ake bin sa, da shi sai ya balantiya ya je Madina ya kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya huta. Sai shi ɗaya yake cewa da Fadl, to da ni zan ɗauki nauyin ƴaƴanka mata haɗa su da ƴaƴana, bashin ka kuma zan rubuta maka duk wanda yake bin ka bashi zai karɓa a gurina, ka je ka kashe mana shi. Saboda haka suka yi wannan a gindin Ka'aba, ya ɗau hanya ya tafi Madina. Yana zuwa Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, yake ce masa me yake da kai ya Fudail? Sai yake cewa ya zo musulunta ne. Sai manzo Allah ya ce ka faɗi gaskiya, ya ƙara faɗa haka har sau uku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zauna kai da wani a cikin Ka'aba, ka ce ba da ban ƴaƴanka mata guda biyu ba da bashin da ake binka, da ka zo ka kashe mu. An yi haka?
Shine ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Anan ya musulunta. Saboda haka shi dan uwansa yana can Makka yana ta jiransa, yana jin labarin duk wanda ya gani ba ya zo daga Madina sai ce ba wani abu da ya faru a Madina, sai ya ce ba abin da ya faru. Har da ƙarshe ya samu labari cewa wannan ɗan uwan nasa ya musulunta ga kuma abin da ya faru. Allah ya ƙara kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan kisa. Kowane ne ya faɗa cikin wannan halaye na gaba daban-daban da ake so a kashe shi mutane ɗaiɗaiku ko kuma ake so a kashe shi mutane da yawa, kamar yadda aka yi na Ghazwatul Ahzab. Bayan an yaƙin Badar, dama kusan duk yaƙin da manzon Allah ya da kafiran Makka su suke zuwa suna atakin ɗinsa, ba shi ke zuwa ba. Tun da yaƙin Badar su suka fara fitowa suka zo kusa da Madina, Badar ta fi kusa da Madina akan da take da Makka. Saka su suka fito daga Makka suka neme shi da yaƙi, kamar yadda Allah yake cewa wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nas. Su suka fito daga gidajensu suka ce za su hallaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yaƙin Uhud, manzo Allah ba shi je takale su ba. Uhud kowa ya riga ya san bai fi kilomita 5 daga cikin Madina ba. Su suka taso tun daga Makka suka tafiya kilomita ɗaruruwa suka zo har Madina don su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ma ba su yi nasara ba. Da suka ga ba su yi nasara a nan gurin ba, sai suka shirya Ghazwatul Ahzab. Ghazwatul Ahzab shine duk kafiran duniya suka haɗu, da Yahudawa da Nasarawa da kafiran Makka da kafiran ƙauye gabaki ɗaya suka haɗu suka zo Madina za su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarar da musulunci. Kuma wannan yaƙin tabbas da an yi shi da an ƙarar da musulunci, saboda sun ninka musulmi bila adadin. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shawara ta Salman al-Farisi aka yi wannan rami handak aka kewaye Madina. Allah ya ce musulmai sun firgita, an tada hankali, hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. An girgiza mu'minai saboda tsananin da ake ciki na tsoro, ga sanyi ga duhu. Manzo Allah ya tashi a cikin sahabbansa yana cewa wa zai je ya dubo min halin da kafiran nan suke ciki na lamunce masa aljanna, kowa ya shiru sau ɗaya. Ya ƙara cewa wa zai je ya gano min halin da suke ciki ya kawo mana labari, kowa ya shiru saboda tsoro. A nan inda mutane suke zaune, a nan suke fitsari, a nan suke kashi, saboda Allah kamar da Allah ke faɗa, wato ko ƙofa ce ta motsa sai ka ga mutane sun firgita saboda tsoron da ake ciki. To saka da ƙarshe manzo Allah ya tashi ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce ka je ka gano halin da suke ciki zan lamunce maka aljanna. Yake cewa bayan da zan yi tunda manzo Allah ya kama sunana dole na tashi na je. Saka shi ne ya tashi ya je, manzo Allah ya ce kuma kada ya kowa magana kuma kada ya komai. Da ya tashi ya je cikin kafirai shine Allah ya aiko musu da wannan iska. Wato iska ce Allah ya taso ta saboda Allah shi yau manzon Allah yaƙin. Kamar da Allah yake cewa waradallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital. Allah ya isa wa mu'minai yaƙin da za su yi, Allah shi ya musu yaƙin. Saboda haka Allah ya aiko musu iska mai ƙarfi wadda ta riƙa kwance hemominsu, ta riƙa tumɓuke wato inda ake ɗaure dawakansu, ta riƙa kada tukwane da kwanuka, ta riƙa ɗaukan wuta ta watsa ta a cikin hema sai wuta ta kama. Saka dole kafiran nan suka kasa zama, ƙarfi da yaji iskan nan ta kore su, ba su a yi wannan yaƙin ba. Da an yaƙin nan lalle da za su iya hallaka musulunci saboda sun ninka musulmai yawa da ninkin ba ninkin. To kaga wannan karewa ce ta Allah, ba da ban lamarin manzo na Allah ba kowane ne idan ba a kashe ka a Badar ba, a Uhud za a iya kashe mutum, idan ba a kashe ka a Uhud ba, Ghazwatul Ahzab za a iya kashe mutum. Saboda haka Allah shi yau manzo Allah gata a cikin dukkan waɗannan marhaloli. Banda wannan marhala, akwai lokacin bayan manzon Allah ya buɗe Makka sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin wani daga cikin kafiran Makka wanda ya musulunta amma yana da kin manzon Allah zuciyarsa. To aka je ya samu wuka mai kaifi ya sata a ƙugunsa. Manzon Allah yana ɗawafi yana so ya zo samu manzo ya caka masa a gefe ya kashe manzo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mutumin nan ya zo gefensa, sai manzo ya riƙe hannunsa sai ya shafa ƙirjinsa. Manzo Allah yana shafa ƙirjinsa ya ji imani ya cika a zuciyarsa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce nan da lokaci kaɗan ba wanda nake ki a duniya kamar ka ya rasulullah, amma yanzu ba wanda nake so kamar kai a cikin rayuwata. To kaga wannan wani zagon ƙasa ne wannan kafirin ya shiryo shi, ya so ya halaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda inaya ta Allah subhanahu wataala Allah ya kare manzo daga wannan makida. Saboda haka an ta yin ƙoƙari irin wannan yadda za a hallaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta mutum ɗaya ko kuma mutane biyu su shiri su yadda za su yi su kashe shi, ko kuma al'ummatai da yawa kamar yadda suke na Ghazwatul Ahzab, ko kuma irin na kafiran Makka nan da suke tasowa tun daga Makka su zo. Amma duka wannan gaɓoɓin saboda Allah ya ce fa innaka bi a'yunina, kana kan idanuwan mu muke lura da lamarinka, Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saka dan mutane sun zauna suna tattauna irin waɗannan falala da Allah ya mana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye da Allah ya manzo don mu san falalarsa da darajarsa, sai waɗansu mutane su riƙa cewa mun zo da bid'a ba daidai ba ne addini, suna ɗauko hadisai suna saka su ba a gurinsu ba. Abin da ya kamata duka mu gane shine ayar Qur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ɗanyen fetur ne, kamar crude oil ne. Bayan da za ka ɗauko crude oil ka sashi a mota ka yi aiki, dole sai an wanke shi, an fitar da fetur da kananzir da gas da duk abin da za a fitar. Shi yasa zaka ji Allah yana ga manzon Allah Qur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Kaga dai Larabawa ne suna jin larabcin, amma sai Allah ya ce muna so ka yi musu bayanin abin da muke nufi. Ko kuma manzon Allah zaka ji yana gaya wa sahabbai hadisi yana cewa as-sarsarun al-mutafahiqun, sai su ya Rasulullahi mun san me as-sarsarun amma mun san suwaye al-mutafahiqun ba, sai ya fassara musu. Saboda haka duk hadisin da ka gani, duk ayar da ka gani, sai ka je ka bi sharhin da malamai suke me ake nufi da wannan hadisin, ba don kuma kana jin larabci ba ka ji hadisin manzo Allah ka ce abin da yake nufi kenan. Shi yasa zaka ji suna cewa kullu bid'atin dalala, suna nufin kowace bid'a dalala ce. Sai ka je ka duba tafsirin wannan hadisin, me Ibn Hajar ya ce a cikin Fathul Bari, me Nawawi ya ce a Sharh Muslim, me aka faɗa a Umdatul Qari, malamai suka fassara shi. Duk inda ka duba zaka ji malamai sun ce maka bid'a ɗin nan har ta kai kala biyar. Akwai bid'a wajiba. Yanzu ba da ban bid'a ba da Qur'anin da yake gaban mu yanzu ba za mu same shi ba, saboda lokacin da manzo Allah ya wafati Qur'ani a rarrabe yake, wancan yana da aya 10, wancan yana da sura 1, wancan yana da sura kaza. Sai na Umar shi zo sai na Abubakar ya ce ya khalifata Rasulullah mu haɗa Qur'anin nan. Sai na Abubakar ya ce ba za a haɗa Qur'ani ba, manzon Allah bai ba. Ya za mu yi aiki da manzon Allah bai ba? Sai na Umar ya ta shafa sai ce alkhairi ne idan ba mu ba Qur'anin nan zai iya bata, saboda an je yaƙin Mu'uta an kashe mahaddata da yawa. Sai na Abubakar ya ce sai na Umar bai gushe yana shafata ba, Allah ya shafi zuciyata muka haɗa Qur'ani. Aiki ne da manzon Allah bai shi ba. Kuma kaga amma wajibi ne dan da yanzu mu ba za mu iya karanta Qur'ani ba. Larabawa inda suke karanta Qur'ani lokacin manzo babu ɗigo ba wasali. Shi yasa za ga in za a rubuta Umar za ga babu wa a ƙarshe, amma idan za a rubuta Amr sai an ƙara waw saboda ba wasali. Har yanzu aka ake rubuta Amr sai ka ƙara waw. Idan kuma Umar za ka rubuta ba za ka ƙara wannan waw ba saboda da ba wasali. Bambancin Umar da Amr shine ka ƙara waw a gaba. To saboda haka aka zo aka yi wasila da fataha da kisra saboda duk magana kuma aka shigar da shi Qur'ani saboda ajamu da suka zo da ba su fahimta. Kaga wannan bid'a ce a addini wanda babu ita. Da Qur'ani matsayin Qur'ani babu izifi sai dai surori. In ka duba da sai da yawa zaka ji ce sura kaza tahdhibul Qur'ani yadda sahabbai suke karanta Qur'ani gurin kwana sura sura ake. Aka zo aka izufuffuka guda 60. Bayan an izufa guda 60 aka zo aka Qur'ani aka yi ɗigo kala kala da bulu da kala, wani Qur'ani ma haka ga an sa masa gold. Wannan duk bid'a ce mai kyau wanda addini ya ci gaba da ita. Ka'aba lokacin da manzo Allah yake nan ba ta da riga. Amma yanzu gashi an zo an yi wa Ka'aba riga, har wato kamfani aka yi na kera rigar Ka'aba, wanda kamar yadda muka sani manzo Allah ya hani ma akan zakar fatul masajid, a daina masallaci ado. Ba inda ake ado yanzu a duniya masallaci kamar Saudiya. Kuma bid'a ce wanda manzo Allah ya hani akan ta. Ba a san a riƙa adanta masallaci, ka gani? To saboda haka akwai abubuwa da yawa da suka shigo na addini wanda suna taimakon addini da babu su. Sai dai matsalar da suke faruwa ita ce idan wani yayi bid'a sai su ce yayi bid'a, amma su tasu bid'a kuma sai su mata wanka su ce sunna ce. Yanzu misali kamar bid'a da suka fara ta a duniya wanda duk duniya ba a wannan bid'a nan da shekara 100 aka fara ta, ita ce bid'a sallar tahajjudi goman ƙarshe a cikin jami'i, ba tarawih ba. Tarawih manzo Allah yayi so biyu, sai na Umar ya zo ya haɗa mutane. Amma tahajjudi bayan an je gida an gama tarawih an koma gida a fito ƙarfe 12 dare a ƙara haɗuwa, manzo Allah bai ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba, tabi'ai ba su ba, ƴaƴan tabi'ai ba su ba, wanda ya santa. Sai nan da shekara 100 wani malami sunansa Abdullah Al-Khulaifi a Saudiya, shine bayan an yi tarawih jami'i shi kuma sai ya je ya samu gurin sa ya riƙa yin sallar ta dare. Sai mutane biyu suka fara bin sa, mutane uku, da ƙarshe Saudiya sai ta yi doka ta ce a zo haɗu ga baki ɗaya riƙa yin tahajjudi jami'i kamar yadda ake yin tarawih jami'i. Babu bid'a da tafi wannan. Shine abin da ya haɗa faɗa tsakanin Albani da Bin Baz. Albani ya ce wannan bid'a bai da ita ba. Idan ba ku sani ba, Albani ba a Saudiya ya mutu ba, rigima suke da Bin Baz suka ɓata saɓanin fahimta, dole aka kore shi daga Saudiya. Saboda shi Albani ma sallar da ake ta tarawih ake raka 21 ya ce bid'a ce. Saboda hadisin na Aisha da take cewa manzon Allah bai taɓa ƙara raka'a 11 ba a cikin Ramadan ko wani Ramadan. Saboda haka ya me yasa kuke raka'a 23 bayan manzon Allah bai taɓa ƙara aka raka'a 21 ba? To saboda haka akan wannan rigimar ya bar Saudiya.
Saboda haka tarawih da ake raka'a 21 ko 23 duk duniya bid'a ce wanda ba san ta ba a musulunci. Sallar tahajjudi da ake ƙarfe 12 dare bayan an gama tarawih an je a ƙara dawowa a jami'a ya bacci, bid'a ce bata fi shekara 1 ba. Saudiya ce ta fara wannan bid'a. Musabaqar Qur'ani da ake yi, manzon Allah bai ba, sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba, duka bata fi shekara 50 ba. Kaga ita ma bid'a ce hasana. Saboda haka kan me idan ku kuka yi bid'a sai ku yi mata wanka ku ce bid'a ne, amma idan wani ya bid'a sai ku ce bid'a ce muharrama. To duk irin waɗannan abubuwan shi ya kamata mu duba, a duba abin amfani da ya kawo musulmai. Maulidi ya ƙara mana san manzon Allah, yana koya yara san manzo, ana faɗa tarihin manzon Allah, abubuwa da yawa wanda za su shigar da san manzo akwai su a ciki. Allah ka tabbatar da akan bisa kan kawo san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fahimtar da mu gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إلا الله.